Ce i su in sun yi sai na tuhume su. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu ma za ujibtum. Ranar kiyama zan tara su kaf in tambayi manzannin da me aka amsa muku. Sai la ilma lana, la ilma lana. Shi ko namu fa ai kai daban ne, daban ne.
Daban-daban manzan Allah.
Duk zafin alƙali yana tagumi ya kalli lauya. Haka ne?
Gaskiya ne.
Duk zafin alƙali haka yake ji mai lauya zai ci. Allah na da lauya, shi ya fahimci wakafa billahi shahida. Wa ya ce Muhammadun Rasulullah. A can na jikinsa sai ya ce wa adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan lauyan na suwaye? Na annabawa ne kuma namu. Ashe ajinka da mu mun san dama fintinkau daban, kai kuma ajinka daban da ma manzannin. Tunda ta i wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum Shine lauyan.
shahida. Gaskiya ne baba.
Shine lauya. Ya masoya Muhammadin Rasulullah. Wannan kenan. Ko a kyauta a duniya irin mu'jizar su fa daban, ta mai gida daban. Ko idan dawo da ido ne, shi wani manzan Allah mai cizara yake budewa, wa yibri'ul akamaha, idan daga idan amma baya gani. Mu kuma namu wa yibri'ul a'ama, wanda ba ƙwayar idan sai jan nama ne yake mai da idaniyar ta kaji.
Gaskiya ne baba.
Wa yuhyil mauta, ita qum bi iznillah. Mu ko namu fa kai tashi an fasa mutuwa.
Gaskiya ne baba.
Haka yake.
Haka yake.
To irin wannan wa gani zaka siffanta da mutar manzon Allah? Shi wancan take fadrib bi asakal hajar fanfadarat min husnata ashrata aina qad alima kullu unasin masharabahum. Dutse ida ka ifashe, kowa ya san dutse akwai ruwa, ko ba a samu ruwa dutse? Amma a jijiyar hannu ba akwai ruwa? Sai jini da bargo. Dan abda haka i aka dinga shan ruwan. Ajinka daban, nasu daban. Ya Muhammadun Rasulullah. Haka ne, haka suke, gajiya suke, namu ƙarfi yake. In sun gaji sai gaji. To rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la fajiran kafara. Allah ka halakar da kowa sun yi sabini. Annabi ƙara ƙarfi yake. Take Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Tan take in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Take lan uba asla aran walakin ma bu'istu rahmatan lil alamin. Tan take fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Shi kuma yake fada ya Usman, fa wallahi man shahida an la ilaha illa Allah wa ana rasulullah dakhala aljanna.
Gaskiya ne baba.
Ya kake jin bambancin? Wannan ya rasa yadda zai, wannan ina bushara da aljanna. Zai da kunan kuma in koma muku can. A ajin manzon Allah shi kadai ne ke da san gaba. Wani annabi kaji ka yayi? Wani annabi kaji yayi da shan gaba? Ƙwarai ƙwarai, ɗauko ido an fasa idan Abu Zarr Gifari da kibiya ma shi aka jefa, kafin ya juya an fasa idan ya fut a jikin mashin, ya ɗauko idan ya zaro. Ina ya Rasulallah, sun fasa ido. Ce miƙo, ya bushe abin nan ya manna masa ishafa, ce je ka cigaba da yaƙin ka. Wa ka ja irin wannan? Shi ajinsa daban, nasu daban. Dungulmin hannu zai ɗauka dona ishafa imai da hannun dan ajinsa daban, nasu daban. An tambayi Annabi Musa, kai ya Musa, ya yaran yake? Ice ban sani ba. Sai mai tafiya zai tafi, ci a'a, ubangida na nan zuwa. Ku ringa ba da, ku ringa fasin ɗin tambayar har ta je za a ji labari. Lokacin da Abdullahi bin Salam da ƴan uwansa Yahuda suka kewaye manzon Allah, sai aka ce ai matambayar da ta gagare Annabi Musa, mu ji me zai ce. Sai yas'alunaka anir ruh, sai qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ni kuke tambaya rai? Ina nan tsakanin umarnin Ubangiji. In ya ga dama ya ce rayu ka rayu, in ya ga dama ya ce mutu mutu, ba wai a jiki iki ba. Ya bi mu sani ba ta aiwa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wannan i an tambayi Annabi Isa wa ma hiya sa'a, ya ce wanda zai taking over ubangidana ne, ina nan a tsakanin dutsen fara na zai zo.
Ran da zai shigo, ita zai zo da mene ke ta 10,000 troops, da mayaka 10,000 zai zo, zai shigo ta dutsen Farana. Daga ran da ya shigo, to an yaye hijabi, komai ku tambaya zai amsa. Ana ta kallo, yaya dutse? Ashe ina nufin dutsen Hira ne da Sabiru. Zai shigo tsakiyar birnin Makka da mayaka 10,000, bai ƙara ko ƙwaya ɗaya kai ba. Manzon Allah ya zo fatahu Makka. Nasara suna ji haka suka je gurinsa, suke tambaye sa, akhbirna an sa'a. Shine Jibril ke maimaita magana, fa akhbirni an sa'ati, yatamal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'ili, amma anta lidal amatu rabbataha wa anta al huffata al urrata al alata ri'a ash-sha'i yatadawaluna fi bunyan. Bai faru ba?
Ya faru.
Bai faru ba?
Yana kan faruwa.
Ga mu mu ƴan ƙauye ne, mun yi gida toro toro, ko ina ganin ma'aiki.
Na'am.
Dan baiwa ya zama sarki, har yanzu ana nan gani. Ma'aiki ringa faɗan mashahidul kiyama da yawa, har ƙarshe ma ya ce kai, sai duniya ta koma ma ba musulmi, sai ya zama duniya ta zo ana aibata girman Muhammadu Rasulullah, ana fita daga musulunci fit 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 fit. Yanzu ba shi ake ba?
Haka ake.
A garinmu ma an yi kwanan nan.
Yana faruwa.
Duk mutumin da ya ji daɗi, Allah ya tsine masa. Wanda ya kare wannan mutumin, Allah kar ka haɗa shi da Muhammadu Rasulullah. Wanda ya ce ya kyauta, Allah ka tsine wa uwar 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 ubansa dan Muhammadu Rasulullah. Annabi fa aka ce, annabi fa aka ce, annabi fa aka ce ita kadai ce takobin Allah. In Allah na da wata takobi, mu ba mu jarraba ba. Inda wani mai gata gaban Ubangiji kamar annabi waye? Inda wanda Allah ke so kamar annabi waye? Inda wani mai ceto gaban annabi waye? Inda mai girma gaban annabi waye? Inda shi mai yi wa Allah, mu kuma annabi mai bai wa Allah ba? Duk annaba sun kasa kawo duniya kaf, manzon Allah ya kawo ta kaf. Kowane annabi ya gaji, annabi ya ɗora himma. Kowa ya sa turba tsayawa, amma annabi sai da Allah ice masa tsaya a nan. Ka gamsar da ni, na gamsu. Kar in suka ce ya masu ya Rasulullah. Sai da damuna duniya za ta tashi ranar Alhamis, ana zabga ruwa bayan sallar la'asar, sannan za a tashi duniya. An tambayi Annabi Isa, ce a tambaye shi. Ashe wannan shine malam a tsakanin annabawa, shi ta ajinsa daban, nasu daban, matsayin annabi daban, matsayinsu daban. Duk abin da Allah ya halitta, ba wanda ikai ya durƙusa gaban Allah ya karatu.
Sai dai Muhammadu
Ko akwai? To me za ka faɗa kansa na ƙuri uka? Da wa ake? Da wa allama ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Da wa ake? Da wa qur rabbi zidni ilma. Da wa ake? Fas'al bihi khabira. Da wa ake? Haba jama'a, ka ji wani ne amma haka, ko ka ji za a wani ajinsa daban, Nasu daban.
nasu daban.
A nan duniya kenan ya isa i kyautar aljanna. Ga yamin annabi ɗaya da i kyauta da aljanna.
Babu baba.
Akwai? To ma babban birnin, babban birgar, a ajinsa ya isa i ba kowa da komai. Kai ka ba kowa ma ka kasa. Shi kowa, na ce kowa mutum kenan, komai wanda ba mutum ba, ko ba ku yi Hausa ba?
Haka yake.
Ya isa a dare sai ba kowa da komai.
Na'am.
Ya ba mutum, ya ba aljan, ya ba dabba, ya ba tsuntsu, ya ba haƙƙu tare ma ya bawa. Ni burga da na gani yau manzan Allah dutse da ba azumi, ba sallah, ba tsarki, ba alola, ana ma kashi aka annabi ya baka aljanna Uhudu. Inna Uhudan yuhibbuna wa nuhibbuhu wa huwa ma'ana fil janna. Akwai wanda zai kawo da wannan ne? Babu.
Wane shi?
Wai ma jaki, bakin jaki ya afur, jakin manzan Allah ya afur. Manzan Allah ran da aka binne ma'aiki, ka san ma'aiki ya yi wa fati ranar Litinin, amma saboda dandazon jama'a sai da aka kai sai ranar Laraba aka sa shi a kabari. Sai ran Laraba, ai tawaga ce jin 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 jin. Dan lokacin da manzon Allah sallama ya koma ga Allah, ake ta taba ba sai na ya ta ba sai an man wanka ba, ai shi tsarkakakke ne ya fi ruwan. Imamu na ba ta a'a ɗana ai man wanka tunda ya ce ai masa ba. Shi kuma a samar na Usamatu bin Zaidin bakin nan Nan gaban goshin manzan Allah. Ina ni annabi ya ce in zuba ruwa, yaya za a yi? Suna wannan kawai sai tsawa daga sama. Kai kun shiru, kar ku cire dai rigar annabi, ku yi wanka akan rigarsa. Sai na da ya nutsu, ita mana mutakallim, wai kai mana magana? Ita ni ne mala'ika Ridwanu, mai gadin gidan aljanna. Nake muku magana saboda a nutsu, dukkan mu mun gi sahu muna jira ne. Muna jira ne. Haba jama'a, ajin wannan irin nasu ne su wa kuna ko an ji? To wannan ni magana nake akan ulul azam, ba mursalai ba, ba annabawa ba, ba ma sahabbai ba, ba tabi'ai ba, ba tabi'u tabi'una ba, ba ne maganar wali ba ko kudubi ko waye, wa'annan duk suna sama da shi. Na rantse da Rabbul Izzat, takalmin kafar annabi akan sa Allah zai shafa duniya gab. Dukkan sa Allah ya ci uban ya jefa mu a wutar jahannama a kulle babu beli. Sai me? Sai me? Ba daidai ba ne? In dai za a taba annabi a cikin mu, ko me Allah yi mana mun siya. Ba tuni Allah iyo manzon Allah ta yi ba, iya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Ita fa in tawallaw fa qul hasbi Allah alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Haba masoya Muhammadur Rasulullah, ta ya kake ɗaukar ajin wannan ka hada shi da ajin wane?
Nasu daban, namu daban.
Babu. Ku yi haƙuri, ɗan halaliya baya nutsuwa an zagi ubansa. To na fi son zaren jikin gwadon manzan Allah fiye da uban da ya haifa. Wannan yardajje ne wajen Allah. Ni babana akwai a ta yardajje ne? Babu. Amma wannan da shi ake yi, ni an yi da babana ne? Dukkan mukanan dangi biki. Kowa gintin zama yake nema wajen Muhammadin Rasulullah. Babu sassauci. Wallahi wanda ya ba zuciyarsa sassauci akan annabi kansa ya cuta. Duk ɗariƙun da muke gaba ɗaya dalili ɗaya ne muke yi, shine neman gindin zama don Muhammadin Rasulullah. In ba haka ba mutum ba wani aƙidar da zaka yi a duniya. Wallahi in ba dan neman annabi babu aƙidar da zaka yi. Ba za ka yi ɗariƙa ba, ba za ka yi izala ba, ba za ka yi shi'a ba, ba za ka yi komai ba. Duk abin da ka ga mutum ya shiga da hankalinsa, burinsa zama gindin Muhammadin Rasulullah ne. Wannan za a taɓa. Kai kai shiru, ban ga hujja ba ne, ban ganta ba. Ba wani maceci in ba shi ba, babu abin tambaya in ba shi ba, ba wani addini da bai cika in ba da manzan Allah ba. Duk abin da kake takama dole da manzan Allah zai cika. Tun inda yake rabon aljanna ga dabbobi, duwatsu, tsirrai, amin, ko menene kana gani. Kututturan dabino fa ba baki, ba jijiya, ba numfashi, mamatacce, gogagge na gungume. Kun san gungume? Gungume ne fa kawai dan shagwaba ya isa ka mazan Allah kuka. Kai kuka me kake ne? Yace kana huɗu ba kai na ka daina. Yace to kai shiru. Ce a'a, ni dai ina so kai kakkaban. Ita to a haka karkashi a dora. Ce a'a, ni ba haka nake so ba. Yace to yanzu zan sa a mai da kai rayayye, ka ringa yaya ana cin ka ana shan inuwa gindin masallaci na. Yace ni ba haka nake so ba. Ce to shikenan, ka yadda a kiyama ka zama itaciyar gidana? Sai ku ta tare ya hau dariya. Yace to ka je nema alƙawari a kiyama kana ɗaya daga cikin bishiyoyi na. Wani annabi ka ji yayi irin wannan? Wani annabi ka ji yayi irin wannan? Wannan ajin safa daban ne. Ko ba kabari, duk kabari ka ji an tambaye ka wani gayan ko a zuciyarka ka faɗi da wani, ka ci ubanka wajen Ubangiji. Wallahi babu. Ai wanda duk makhluk, ana nufin duk wanda Allah ya halitta, mutum ɗaya za a tambaya. Daga man rabbuka sai wa man nabiyuka, sai dai ubangidanmu Muhammadu Rasulullah shi kaɗai za a tambaya. In ka amsa ka sha, in ka faɗi kuma ko oho, Allah sa ma ka faɗi. In to ka yadda ka mutu da wani ba annabin ba mana, kaga ba za ka faɗi ba. Wallahi sai ka faɗi, wallahi sai ka faɗi. Annabi yayi fara ce wa kullun yub'asu ala ma mata alai, kowa bisa abin da ya mutu za a tashe shi akai. Ya maso ya Muhammadu Rasulullah, ya maso ya Muhammadu Rasulullah. Wannan a kabari kenan, an ƙyale kowa na ba ake tambaya. Kana faɗan namun sai ka ji ka karau, kana kashawa tun daga nan Tun daga nan lissafi ya rikici, wallahi ya rikice. Ga Allah, kan kai tsammanin Allah zai ƙyale ka, wallahi ba zai ƙyale ka ba. Duk uzurin da zai ma a duniya ya maka tunda ya baka annabi. Duk uzuri, duk uzuri, duk uzurin da Allah zai ma yi ma, in baka zo da shi ba, kai ma ka san me ka siya. Bayan wannan, mu je kiyamar. Ka gane ajin annabin daban yake. Tun daga fa kabarin ma'aiki, in ya miƙe, mala'ika 70,000 ne ke take baya. Ga shi a buraka, Allah ne mai kirari, ga mala'iku na madafi, ga Jibril na zaki, ga ma'aiki na rinshi, ga abokin sai na Abubakar a dama, ga sai na Umar a hagu, ga hulafa'ir rashidina a kewaye. Yana tafiya yana ce musu fa ga ranar, suna gaishe ka mai gida. Allah na kwanda kirari, ga wanan nan, ga wanan nan, ga wanan nan, a kauce. Yana zuwa zai tsaya, sai Allah ya damƙa min luwa'ul hamda a hannu, tuta. Sai falfala, i falfala, sai kowa irisina, sai ga wa'anatul wujuhu lil hayyil qayyum, kowa ya korom tarkashi tarkashi. Inda shegen da ya ce kana da kishiya tana ina? Inda kufu'inka yana ina? Inda sharikinka yana ina? Inda mai suna yana ina? Inda mai gurbi yana ina? Inda mai matsayi yana ina? Inda mai isa yana ina? Inda wanda ka sani yana ina? Annabi Ibrahim fa ya durkushe a ƙasa fa yana, ya Ubangiji, ana khaliluk, ina wal yawmu haka za ta kulu ya Ibrahim. Annabi Ibrahim fa, Khalilullahi fa, kakan Muhammadu Rasulullahi fa, a kabarsa ya durkushe ina, ya Allah, ni ne bayan ka taka ranar take. Ina za ga maqamul Mahmud, maqamul Mahmud. Kwarai, nan ne masaukin annabi. Inuwa ta shi duk mana a wani tudu kewayayye shimfiɗaɗɗe wanda Allah ita da masa mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wa ma kharara ala qalbi bashar. Ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, baka taba tuna irin wannan ni'imar ba. Insha Allah muna ciki. Ai ta inuwa ta ce da ni da ƴan gidana da matana da masoyana da ma da hayi na Muhammadun Rasulullah, muna kewaye da shi. To a ranar in gada to ga mai aji kuma kai ka sani a hadisi ya zo ma a Riyadus Salihin, a wannan ranar ba su annabawan ulul azaman a rikice suke, sun rasa madafa, ba haka ba ne? Wa'annan fa su ne fa masu faɗa aji, su ne wakilan kudura a duniya, su ne isassu wajen Ubangiji, su ne sarakai masu title, su ne masu kambun sarauta, su ne masu birane da daula, su ne isassu masu littafi, su ne isassu masu al'umma, amma an kawo su gaban annabi sun durƙushe. Ina ni da kai mai fitsarin kwance? Ba haka muke ba? Kashi muke a zanin iyayenmu, ɗaukan ma ake muna tumbuɗi. Shi ko annabi bai taɓa ba, Muhammadu Rasulullah. Ga ranar kowa ya kasa,
Sai dai shi ɗin.
Kowa ya kum. Ai ta yadda zaka san ajinsa daban, nasu daban, Nasu nema, nawa badawa.
nasu daban, haka abu yake. Da gaske ne.
Sun tarare gefe ake neman ina sayyidina Israfilu da Jibrilu. Bala'i yayi bala'i, suka ce masa wallahi ba mafita in ba gurin sa aka ci ba. Ma'aiki zai taso ya ce mana mu zauna, ina zuwa.
Zan Allah.
Sai zufi leko da rana, sai annabi haka da kansa. Yaya shi? Ai rana ce ta rikici, duk halittar Allah ga ta nan jingim, saɗoyi kake ji.
Ka kaf.
Yaya shi? Allah ne ya Jibril ke ce masa Allah ya ki kula kowa, ya yi banza da kowa, dukkan mu tsoro muke ji. Ce ba laifi.
Dole ya masa abu.
Ce ba laifi, ba laifi. Ya za a yi? Ta yi ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Rana ta ce, rana ta ce. In manzon Allah ya sauko kafarsa ƙasa, sai ga manzannin da an yi haka, sai ga shi ya kera kowa rini, kera itatuwa. Sai ka ga mutane sai bin manzan Allah ake. Annabawan fa zababbun fa su ne a bayansa. Ana tafa sai makyarkata, sai makyarkata, sai makyarkata, sai zai gaban kudura, zai durkusa, sai Allah ya ce haba ya Muhammad, haba, ai sujada ta ƙare, salfar tukuɗi nemi mana in baka, me kake so?
Ce ceto ce kai yadda kaga dama. Qur'ani ba ta yi wala sawfa yu'tika rabbuka, zan baka sai ka ce yayi ma. Ceto ce ka ceci wanda kaga dama. Alfarmar Rasulullahi, alfarmar Muhammadin Rasulullah, wanda muke nan in dai annabi ne ya kawo mu, wallahi muna cikin wannan cikin. Ai ni fa a raina fa ba wani sulo, muna ɗanɗafa da manzon Allah. Ta yi ana inda zanna abdi bi, ina nan inda bawa iza can da gangan ko ganin mahaukaci akan annabi. Na san me nake. Duk wani mai girma ka bare shi ba lada. Faɗi manzon Allah ban ko dare ne sai Allah ya ma salati. Da kuma kai koda wani koda annabi mana, da kai lacca ka faɗi wani faɗi Rasulullahi mana. Ga wanda baka da kokonto, kana da garantin ya shallaka kowa, kuma daga Allah sai shi. Ba na kin kowa, amma na damu da Muhammadu Rasulullahi da kyau, da kyau, da kyau. Na damu da manzon Allah wallahi. Zuciya na kuka da yawa da daddare, rana ina damuwa da yawa. Yaya za a yi ne mu biya haƙƙin ɗan Abdullahi? Yawa muke, yawa muke, yawa muke, mun kasa ɗaura tsintsiya. Mun ki karatu, mun ki Qur'ani, mun ki hadisi, mun ki fiqhu, mun ki sanin darajar da ya kamata ne. Mun watse, mu tattare, mu dunkule, mu zama hadimar Rasulullahi. Yaushe ne mu bar duniyar nan? Ƙarya ce. Na ga da yawa wanda ibatta ma ta fi zuwa masa, da yawa mai kwaɗayinta ma ta fi gudunsa. Ka daure a ka dan annabi nasara ne, ka daure a so ka dan annabi nasara ne, ka daure a zage ka dan annabi cinyewa ne, ka daure a yi ma kazafi dan annabi nasara ne, ka daure a iskantar da kai dan annabi daɗi ne. Kar ka yadda a yabe ka da wannan annabi, wallahi kai kaskanci. Na'am. Can fa zai je shi mai ajin ana ce dumbuji zuba ya fito ya fara da mu insha Allah. Sai mun shiga sannan a fito kuma hargitsi. Ina annaba ku zo dan kaulani ne, kaulani ne filin ilimi. Wani kaulin an ce mu zai raka aljanna, sai mun shiga sai zo ya ceci annabawa. Wani kaulin a annabawan zai fara kaiwa, sai ya kai sai mu kuma ya zo ya kai mu. To mu ko haɗe ne tara mu, haɗa mu, tusa mu dan Abdullahi. Shi kadai ika da wannan ceton, shi kadai. Duk wanda kaga yayi ceto wallahi da Muhammadin Rasulullah, dan Muhammadin Rasulullah. Ku tashi bi ilimi dan Muhammadin Rasulullah. Dan Allah ku tashi, Qur'ani, hadisi, boko, firamare, mi ta ilimi, mu riƙe ragaman nan ta annabi gam. Mu ne da nasara yau mulki kiyamati. Tun a duniya fa ba a canja mana suna. Ummatu Muhammadin muke. To kar mu zama al'umma jahilai, mu zama ummatun alimatun habibatun li Muhammadin Rasulillah. Kuma daure mu ba yara tarbiyyar ilimi, mu kimsa musu ƙaunar manzon Allah da kyau, mu girmama duk wanda ba gashi da manzon Allah. Duk wanda ya so annabi mu riƙe shi gam, ko uba ne isa ki annabi yanke shi. Menene? Me za ka yi mun? Annabin zan so ko kai? In na fi ƙaunar ka ubana fiye da annabi ɗan wuta ne. Ta ila yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, min riwayati Anas wa Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhuma. To ta ya za mu yi wasa? Na ga mu kalmomi na kaɗan ne, ku yi haƙuri, a fusace nake. Allah haɗa mu da Muhammadin Rasulullah. Yanzu Malam Nasiru zai ci gaba da kasida, amma da Allah ya ma afuwa, wallahi je kwana yayi nayi mamakin ma da na ga aka raba kalla kwana. Na san in ba dan masoyin annabi ne wallahi ba zai zo ba. Na ci sa nake saboda ƙaunarsa da manzon Allah. Kawai abin da nake son sa kenan. Ko me zai mun ina son sa dan annabi. Dan Allah, dan ƙaunarka da manzon Allah, Malam Nasiru ka sake samu, ka sake zara takobi, ka dawo annabi tawaga. Dan haka Allah ya kage ka ba don wani abu ba. Kuma tashi gaba ɗaya mu riƙa Muhammadin Rasulullah. Wallahi kafin mai kuka ranar da babu mai rarrashin mu. Allah haɗa mu da Muhammadin Rasulullah. Ma Nasiru zaka taho ko huta za yi?
Allah saka da alkhairi. Ba maganar hutu. Muna nan har kwana.
To alhamdulillah. Allah ba mu da Rasulullah. Allah saka da
Godiya muke. Godiya muke.